Masu safarar dabbobi daga arewacin Najeriya na fuskantar ƙalubale iri-iri da ya haɗa da shingen masu haraji na ba gaira ba dalili da kuma tsadar kayan sufuri da ya haɗa da man fetur tun lokacin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya janye tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2023, wato ranar da ya karɓi rantsuwar kama aiki. Dr. Muhammad Tahir shine shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fataucin dabbobi da kayan abinci na ƙasa. Ya shaidawa sashen Hausa na Jar Kanwa irin asarar da suke tafkawa yayin safarar dabbobi zuwa kudancin Najeriya. A halin da ake ciki a yanzu, ga ƙarshen shekara ya zo da kuma yau da gobe. Shin wani irin ƙalubale kuke fuskanta har a yanzu wajen kai dabbobi kudancin Najeriya da kuma safararsu da cinikinsu?
Eh to, abin da ka tambaya, kowanne daga ciki babu wanda ba ma fuskantar ƙalubale daga ciki.
Na'am.
Na farko dai ga tsadan kayan kansa a kasuwa.
Na'am.
Dalilan ga kuma tsadan mai.
Na'am.
Ga tsadan mota.
Na'am.
Sannan kuma ga revenue ba kai ba gindi. Musamman ma abin da ya shafi zuwa kudu maso gabar da kuma kudu maso yamma, kudu maso kudu za a ce.
To Malam Muhammad, a wayancan abubuwa, mai, dabbobi da waye, mu ɗau ɓangaren rabanu. Ita wannan rabanu ɗin wa yake karɓar ta, kuma a wanne irin ƙalubale kuke fuskanta wajen kasuwancin ku da kuma zuwa kudu maso kudu da kudu maso yamma?
To revenue dai a taƙaice babu inda ba mu biyan revenue kafin mu ɗauka, kuma mun yarda duk inda za mu ɗauki kayan mu biya harajin gwamnati daidai gwargwado abin da doka ta ce.
Na'am.
Kuma mun yarda mu biya haraji a inda duk za mu ɗauki kayan mu inda doka ta ce.
Na'am.
Saboda nan arzikin ƙasar su ne, saboda haka kafin mu ɗauka ya kamata mu biya su haraji, tunda mu ma za mu iya neman tabarruki, to za mu tafi da amfanin ƙasar su na wannan jihar kenan, to ya kamata mu ba ta haraji.
Na'am.
Amma ƙalubalen da muke fuskanta a hanya game da revenue shine waɗansu waɗanda ya zamanto da sunan gwamnati za su zo sun kafa gate a kan hanya.
Na'am.
Ko kuma ma'aikata
Na'am.
Raba kawunan su da waɗansu wanda ya zamanto da sunan karɓan kuɗin suna ta dukan mutane, baka san harajin na gwamnati ba, baka san na agro ba ne, baka san ma menene ba.
To su waye waɗannan mutane?
Ga ne da kwalban. A to ina ka san cikin dare da ƙarfi za ga ga mutum da faskaren katako da wando tricota da kwalban wuce a hannu, idan ya zo suke na sai ka ce su tare ƙarfe kawai, su tare, dole sai an ba su kuɗi. To wa ya san wani ma receipt ma ba a biya, ba a ba da ma receipt a tsakiyar jeji cikin dare kan idan an danno maka wani total sai ka ce kaman armed robbery ne suka tare ku.
To kuma a wannan hanyoyi aka fi samun irin a wannan hanyoyi kuka fi samun irin wannan matsala?
To wayannan hanyoyi da aka fi samun wannan matsala, musamman mu ɗauka daga Adamawa, Taraba zuwa Benue, Cross River zuwa Abia, Imo har Rivers zuwa Bayelsa. Nan kuma ɓangaren Ebonyi, Akwa Ibom, daga nan kuma ka tsallaka zuwa Enugu, zuwa Anambra, zuwa Edo, zuwa Delta, Delta zuwa Edo. To wayannan duka muna fuskantar irin wannan kalubalen.
To kamar nawa suke karɓa a kowanne abin
Ai abin baya da kai, da ce an zauna an abin an yi finalizing na ga abin da zaka biya, ai babu matsala, baya da kai. Yanzu daga Adamawa zuwa Taraba, Benue, abin da zai kai ka Bayelsa akalla za a kashe kuɗi naira 700,000, 800, kwanaki ba har miliyan 1 ma ya
Akan mota ɗaya?
Akan mota ɗaya.
Na.
Musamman ma jihar Benue State. An ka shiga kuma Cross River har abin da ya kai ka Bayelsa babu inda ba inda yake da sauƙi. Amma daga nan, dan saboda shi ya yanzu daga Adamawa din idan sun ɗauka za su biyo ta, misali daga Mubi za su biyo ta Yola, su biyo ta Numan, su zo su biyo ta Gombe, su zo nan Wudil su sauke shanun su kwana ɗaya ko biyu su huta kafin a sake ɗauka zuwa a bi ta Kano, Kaduna, tukuna a je a bi ta Kogi, a je a bi ta abinan wani sashi na Benue, tukuna a shiga Enugu.
To kuma kun yi wa gwamnati, kun yi ƙungiyar ku ta yi wa gwamnati korafin wannan abu?
Ai magana zancen korafi babu abin da ba a yi ba. Mun je yajin aiki ma na ƙasa baki ɗaya akan wannan.
Amma har yanzu ba
Amma gwamnatin ba mai saurare take ba. Mun rubuta musu a rubuce, mun ba su ultimate na kwana 21, mun ji yajin aikin haka aka bar muka ta gararan ba har muka gaji muka bari. A wancan kuma yau shekara 3 da ya wuce muka shiga zamanin Buhari, muka kira yajin aiki akan kashe-kashe mutanen mu da aka yi a Insa da kuma kasuwan Sasa Ibadan da dai irin abin da yake na lissafa muka yanzu ta hanyoyin kudu nan. Muka je yajin aiki, Buhari ya turo da Yahaya Bello ya zo ya shiga tsakani akan kan mu janye, dan Allah gwamnati ta ce Buhari ya ce mu janye, za a san yadda za a yi. To da muka janye ɗin nan har yanzu da ita kasan an shuka dusa, ba wanda ya taɓa kira mu ma akan cewa sannun ku ko kuma mun gode da janye aikin da kuka yi ko kuma me yake faruwa ko kuma me ya kamata, ba wanda ya taɓa kira mu.
To comrade, yanzu abin nan me mataki kuma da za ku ɗauka ko kuma me kuke so a yi tunda wannan abu ya ƙi ya cinyewa shekara kusan kana magana shekara 10 kenan haka?
Mu dai bari ne maka remind domin saboda babu wanda ba mun tura isa da duk wani yajin aiki ko kuma wani kokin mun tura, za mu tura isa da general na 'yan sanda, za mu tura director na SS, za mu tura commissioner na agri, za mu tura commissioner na Federal Minister of Labor and Productivity, sannan za mu tura wa abin nan duk wani da ofishin shugaban kasa, ba wanda ba mu kowane kuma muna da acknowledge copy. Sannan wanda kasan ne kace yanzu muke so wannan haraji da ake nema a ƙirƙirar, to gaskiya sun tafi mu a matsayin mu na masu fataucin dabbobi da kayan abinci na ƙasa. Wannan zai zo ya durƙusa da jarin mu gaba ɗaya totally a inda aka shirya wannan plan. Kuma mu da muke fataucin kaya daga arewa zuwa kudu, to mun shiga uku, domin saboda arzikin mu gaba ɗaya zai tafi a wannan rabi.
Wannan
saboda haka muna roƙon gwamnatin tarayya.
Wacce za a kawo, wanda ake shirin kawo ko kuma
wanda ake shirin kawo wannan ta fi zama azaba. Wanda muke ciki yanzu ma ga azabar, ga tsadan kaya, duk abin da ka saya an kai din ma bashi ne za ka saya, abin nan bashi farin kuɗi za ka saya ko la'ada ba za a bi ka ba.
Ƙarshen rahoton kenan, Abbas Yushau Yusuf, sashen Hausa na Jarkanwa daga Kano, Najeriya.